Lafiya? Me kake so a gidan nan?
Na son ga Khadija ne.
Wace Khadija? Kuma me dangantaka Khadija kake so kai magana da ita?
Faisal, dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Kar da ka san dangantakar da ke tsakanina da Khadija ba sai na tsaya ina ma wani dogon bayani ba.
Fadil, ka riga ka sa wuka ka datse dangantakar da take tsakaninka da ita. Khadija ko me kama da kai ba ta son gani. Dan haka ka riƙe mutuncin kanka, dan Allah ka koma inda ka fito.
Ina so ka ƙyale ni in je in ganta, ni na tabbata za ta saurari abin da ya zo da shi.
Na riga na gaya ma ba zan baka izini ka ganta ba.
Na haɗa ka da Allah da Annabi. Ka iya ka amince. To ina so in tabbatar maka da cewa yanzu ko da da ƙarfi na ne sai na shiga na je na ganta. Ka ji ko? Ki gaggawa yanke hukunci akan abin da ya faru tsakanin da ki. Ki san wani abu kuma ki riƙe shi a zuciyarki. Ni masoyinki ne. Ba zan taɓa rayuwa babu ke ba. Da fatan wannan saƙon ya isa gurinki.
Abin na Zulaiha da Fadil ya ɓaci. Abin da nake so da ke, za ki tafi gidan ki je ki mata faɗa abin da ta yi bata kyauta ba. Ita marainiya ce, ya taimake ta ya ajiye ta a gidan nan kuma ta rinka ɗaga musu hankali. To abin da nake so da ke, ki je ki mata faɗa.
Insha Allah yanzu nan zan je, duk abin da muka yi ita kuma zan zo in gaya maka.
To alhamdulillah. Shikenan, ki je.
Kuma bayan haka ba ni da uwa, ba ni da uba. Kuma ka sa a sanadiyanka na rasa su gabaki ɗaya a wajen faɗan aurenmu da kai. Don haka fa inda ya kamata na je da ya wuce gidanka.
Ke duk abubuwan da ke faɗa ni ba su shafe ni ba. Kin gane ko? Kawai na gaya miki ki fita ki bar min gida.
Fadil, abin da nake so ka gane, ta ce dan darajar Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka dubi halin ta zo da shi, kuma ka dubi furucin da take yi, kuma a matsayin ta na mace. Kai mata wannan alfarma.
Wato
Ba na son ka ce komai, ya haƙuri. Ya haƙuri. Kuma mece ce ita a kanka zan iya ɗauka. Kuma mece ce ita a kanka zan iya ɗauka. Kuma mece ce ita a kanka zan iya ɗauka.
Na san barista ya tafi kotu. Shi yasa na zo na same ki mu yi wata sirri da ke. Kin san ciwon ya mace na ya mace ne.
Na san da haka, amma ke kanki kin san ke kanki baki kyauta ba abin da kika mijinki Fadil. Amma
Ba na so ki ce komai. Zan koma gida. In ya so duk inda kuka yi da shi sai ki gaya mu.
To shikenan.
Na gode.
To, a gaida gida. Na gode. A gaskiya idan baka taimaki Zulaihat ta koma gidan mijinta ba, wallahi tallahi sai Allah ya saka mata. Ka duba in take so ta koma gidan mijinta?
Wai kina tunanin Zulaihat mutuniyar kirki ce? Idan kina tunanin Zulaihat mutuniyar kirki ce, to ki saki, bari ki ji kaɗan daga cikin halayenta.
Ya kamata fa ka tsaya ka saurare ni. Dan tun jiya nake bin ka, ka tsaya mu ka ƙarshen maganan nan.
Komai a duniya yana da ƙarshen sa. Mujadalar da take tsakanina da ke ce dai kawai ba ta da ƙarshe.
Shi yasa ni ma nake so mu ka ƙarshen mujadala. Na bi ka a hankali, na maka a cikin kwanciyar hankali. Ka yi ka gane abin da nake nufi. To bari na gaya maka gaskiya, in dai har ina cikin gidan nan ba za ka taɓa samun ɗa tare da ni ba.
Haihuwa ai Allah ne ke bayarwa.
To bari na gaya maka, so bakwai ina zubar maka da ciki a cikin gidan nan.
Tunda ki nuna cewa ke shiɗaniya ce, na sake ki saki ɗaya.
Lallai Zulaihat shedaniya ce. Shi ne take zuwa take ban tausayi kamar wata mutuniyar kirki?
To daga yau ta daina baki tausayi. Don ku ba mutuniyar kirki ba ce.
Tabbas. Kwarai.
Khadija, Faisal ya ci min mutunci saboda yana ganin yana da kuɗi a hannunsa, zai iya yin komai a rayuwa, ni kuma bani da shi. Ni na ganin na ci gaba da shiga tsakaninku, cin mutuncin da zai min nan gaba sai ya fi wanda ya min a baya.
Faisal, ina so ka bari zuciyata ta sanyi akan abin da ke damuna. Ba wai dole ba ne sai ka tsaya kana maimaita min abubuwan da ya faru kowanne. Don na fi ka damuwa akan komai.
Khadija, ni ina ganin na fi ki damuwa saboda ni ɗan uwanki ne kuma aurenki nake so na yi. Sannan ki ce kin fi ni damuwa? Sai dai ba ni da wani muhimmanci a gurinki.
Gaskiya wannan al'amari da ban mamaki ki.
Ko da yake babun mamaki ba.
To yanzu me ta ce?
Kuma me take so ta faɗa? Ta ta faɗa, ina daidai da ita. Wa alaikum salam.
Sorry barista. Ka yi haƙuri. Daga dukkan alamu na kamar kana zanta da matarka.
Ba komai. Tunda ni ya baki izini ki zo, ai na san me zo yanzu.
To, bari shigan barku.
To ba komai. Bismillah, zauna.
To na gode. Barista, na san kai lauyan mijina ne, kuma kana ba shi shawara kowace iri ne ya ɗauka. Shi yasa na ce bari na same ka, ko za ka kawo ƙarshen maslahan tsakanina da mijina.
To in dai wannan ne, ya kamata a ce kun shirya da ke da shi. Ba sai kin biyo ni har gida ba. Kuma magana irin wannan ya kamata ki same ni a ofis.
Yes, na san da ofis ɗin barista, amma na ce bari na same ka a gida. Saboda ka san mijina yana zuwa ofis ɗinka, kuma idan ya zo ya gana a ofis ɗinka zai yi zargin ko akwai wani abu tsakanina da kai ne.
Tsakanina da Fadil akwai fahimta mai ƙarfi. Ko shigowa yi gidan nan ya ganki ba zai ce komai ba. Amma ni shawarar da zan baki, ki je ki bashi haƙuri domin ku sasanta junanku.
To shikenan, zan yi amfani da wannan shawarar naka. Amma idan fa bai yiwu ba, zan canja wata hanya. Zan wuce.
Za ki tafi da wuri hakan nan baki tsaya kin ci abinci ba?
Ah, no, ba damuwa. Na gode.
To ba komai.
Amma ba damuwa dai. Na gode.
Wa alaikum salam.
Baƙuwar taka ta tafi ne?
Baƙuwata ko baƙuwar mu?
Baƙuwarka dai.
Baƙuwar mu ne.
To shikenan, na yadda baƙuwar mu.
Suka jawo miki. Zan sami shi Fadil ɗin ga yadda za mu yi da shi.
Hello barista, akwai abin da ta so ne yanzu. Na farko dai Zulaiha ta ce ita ba ta fita gidan nan ba saboda ba ta da takardar saki ban bata ba. Abu na biyu kuma ta ce wai sai dai a raba gidana gida biyu a bata rabi saboda sunanta ne akan takardun gida. To abin da nake so shine kai iya bakin kokarinka akan wannan.
To ita ta sa hannu ne a cikin takardun?
A ba ta sa hannu ba.
To alhamdulillah, ina ganin insha Allah za mu yi nasara a cikin wannan kesin.
To Allah ya taimake mu akai, Allah ka iya bakin kokarinka.
Amin.
Na gode.
Idan har kana son Khadija a gidanka, to ya zama ne ka kori tsohuwar matarka da gidanka.
Wato kin san wani abu ne? Ni na san cewa wani abu da ya faru da ni jarabta ce daga Ubangiji. Kuma cikin ikonsa a hankali komai zai wuce.
Ai sanin kanka ne, zamanta a gidan zai iya sa Khadija ta cire sanka daga ranta.
Haka ne, amma kin san ba zan iya zuwa in kama ta da kokawa ba, ko kuwa? Amma tun da yanzu dai na miƙa komai ga shari'a, na san cewa an Allah yadda an zo ƙarshen mujadala.
Wannan maganan taka gaskiya ce, amma ya zamana komai ya zama daidai. Ni kaina abin ya ishe ni, na kasa zaune, na kasa tsaye.
Ni dai ban da abin da zan ce miki illa miki godiya saboda irin gudunmawar da ke bayarwa da kuma ƙoƙarin da kike yi na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan mujadala.
Ba komai, ya kamata ne na yi hakan ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Hello, Faisal.
Na'am Umma.
Kuna nan lafiya?
Lafiya kalau muke Umma.
Ya 'yar uwar tawa?
Ita ma tana nan kalau Umma.
To yaushe za ka zo?
Sai nan da kwana 2. Dama akwai kuma abin farin ciki da nake zuwa sanar da ke Umma.
To, Allah ya sa alheri ne.
Aure zan yi Umma.
Na ce wace ce amarya ta mutu?
Khadija zan aura.
A? Faisal, kana hauka ne? Ba ka da hankali? Matar take da aure zaka ce zaka aure ta?
Ai kwanan nan Fadil zai bata takardar sakinta Umma.
Ai wannan haukan banza da wofi kake yi. To kakka sake min irin wannan magana, ka ji na gaya maka. Matukan ina raye ba za ka auri wannan matar ba. Na sake jin wani magana irin wannan sha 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 kawai.
Umma. Umma.
Gaskiya yanzu nake jin daɗi, kuma yanzu na tabbatar da cewa ni ba marainiya ba ce.
Kin san me so da ke? Bai kamata ki riƙa faɗa haka ba. Kawai saboda na sa sunanki a cikin takardar gida, to bari in ga miki wani abu ɗaya. Wata ran ɗaukan ki zan yi ma kawai sai hajji.
A'a da Allah.
Insha Allah.
Shikenan fa, na tashi daga Zulaiha, na zama Hajiya Zulaiha.
Albishirinki.
Goro.
Akwai wani business wanda na sa gaba. In Allah ya tabbatar da business ɗin ya tabbata, sai na baki magudan kuɗin da baki taɓa riƙe irinsu ba.
Wai.
Insha Allah.
Kai. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Kaga shikenan na zama hajiya a cikin gidan nan? Alhaji.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Ya dai, me kike so?
Na zo ganin Khadija ne, akwai abin da ya kawo ni.
Na san abin da ya kawo ki gurin Khadija, kuma na san wanda ya turo ki gurinta.
Ya haka ne muke faruwa, ni ƙawarta ce fa.
Haka ni ma dan uwan Khadija ne, kuma dan Allah dan Annabi ina so in roƙe ki. Khadija ba ta so ta ga wani ko wata, kuma ba ta son magana da wasu.
Faisal, sanin kanka ne, ka sani da Khadija, amma yau ka rufe ido kamar baka taɓa ganin ta ba.
Ramatu, na san kun haɗa baki ne ke da Fadil Don ku lalata rayuwar Khadija, to wallahi ba ku isa ba. Kuma abin da nake so da ke shine ki je ki gaya Fadil a ruwan sanyi ya rubuta takardar Khadija ya bata. Idan kuma ya ki, ni na san hanyar da zan bin kwatan ma Khadija haƙƙinta. Ma'ana zan je kotu. Ki ki abinki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zainab. Yace wallahi tallahi.
To Hajiya Zulaihat, ai sai mu je daga falo ko?
Haba Zainab. Kwantar da hankalinki, nan ma ya isa. Ni da zan wuce yanzu? Zan wuce ne na ga bai kamata a ce na wuce gidanki ba tare da na shigo na kawo miki tsaraba ba.
Tsarabar Saudiya kuma? Sai ka ce ta baki guzuri?
A haba. Da Allah karki damu. Ai ba wani abu ne dan na kawo miki, yi wa kai ne fa.
Duka wannan haka?
Barista fa.
Wallahi ya fita, ya tafi kotu. Akwai wani shara da suke da shi. Ya tafi.
Barista akwai iya shiga kotu. Amma ya gagara sasanta ma'aurata guda biyu. Kin wani sa'in ina yi sai na ga kaman asiri aka mun.
Babu wani asiri a cikin wannan al'amari. Yanzu da kika sa matarsa ta bar gidansa, shi ma asiri ne?
A'a, wannan aiki shi ne kawai irin na mata. Lokacin da ta tafi na so ta tsaya, mu fuskanci juna da ni da ita. Ai ni ma karan kaina na fi so mu zauna mu biyu a gida.
To abin da nake so da ke, ki je ke da kanki ki ba Fadil haƙuri. Shine kawai mafita a cikin wannan al'amari.
To, na ci kawu zan ba shi haƙuri. Amma don Allah don Annabi ka dinga taya ni da addu'a, ko abin zai zo min da sauƙi. Barista, in dai har za ka taimaka min, babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina da kai. Zan baka kuɗi naira miliyan 2. Kuma kashi zan baka, babu maganan cek.
Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin, ina so ka daidaita tsakanina da mijina domin na koma gidana. Idan na koma na san za mu kawo ƙarshen mujadala, kuma za mu zauna lafiya tsakanina da shi.
In hakan ya faru zan fi kowa farin ciki. To amma ki bani lokaci. Zan tuntuɓi Fadil. Amma ina so ki sani ki daina min magana kuɗi.
Shikenan, na ji barista. Ba zan ƙara maka maganar kuɗi ba. Amma ni a tunanina kuɗi kamar su ne gishirin rayuwa. Domin da su ake yin muhalli, a yi sutura, sa'annan a ci abinci da su. Ina ganin idan ka same su, ka samu daidaituwar rayuwa.
To amma rigar mutunci kuma ina kika ajiye ta? Ina kamar rigar mutunci ya fi kuɗi.
Haka ne. Ba damuwa barista. Domin kai lauya ne, ba a ka da kotu wajen magana. Saboda haka ni zan wuce sai na ji daga gare ka.
Bismillah.
Saboda me ta baka kuɗi ka ƙi karɓa?
Akan me zan karɓi kuɗinta?
Saboda tana so ta koma gidan mijinta. Kuma ka san kai lauyan mijinta ne, kuma.
Kuma duk inda ka tankwasa shi zai tankwasu.
Lokacin da ta mai wulakanci ta tilasta sai ya sake ta, sai ta tafi Saudiya, ke kina ina?
Na san da haka. Amma ai yanzu ta sako. Ni ma take ta koma gidan mijinta. Kuma kai kaɗai ne zaka iya sawa.
Ke kanki in baki a hankali ba.
To, Allah ma ya kiyaye.
Amin.
Dama an ce idan ƙwayan tsakuwa ta kufuce daga hannunka ta faɗa a ruwan teku, za ta yi wuyar ɗaukowa. Fadil, wato kana ƙoƙarin ka cire ni daga cikin zuciyarka bayan ni ce matarka ta farko?
Ok, wato ke kin manta lokacin da kika tafi kika bar ni ko? Ko in mutu ko in rayu ba abin da ya miki zafi. Ko ba haka ba?
Ni dai dan Allah ina baka haƙuri da kai haƙuri ka yafe min akan abin da ya faru. In dai har baka min haka ba, to zan iya mutuwa.
Ke bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kar ki sake ki ce za ki gaya min maganar banza, kin ji ko? Kuma daga yau sai yau kar ki sake kiran wayata, in ba gaba ranki zai matuƙar ɓaci.
Fadil? Fadil? Fadil?
Ja'ira kawai.
Haba Faisal. Yarinyar nan fa ba fa sakinta aka yi ba fa. Yaji ta yi. Ko a musulunce ma dole sai ka jira ta gama idda in ma neman ta din za ka yi. Inda a ce an ba ta takardanta sai ma ta gama idda fa.
To, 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 ɗan gwana. Me kake faɗa mai? Wai kai akarami ko? Suka dinga wani kai na Allah. To kai kuma ka biya ta tashi. Duk wannan fa abin da yake faɗa ma fa duk ƙarya ne.
Ni fa gaskiya nake gaya ma.
To wace gaskiya? Ba wata gaskiya da kake faɗa. Yanzu ne ma kake da lokacin da zaka nemi yarinyar nan? Sandan malami fa ba ta razana zaki. Sai dai ta ƙara mai ƙaimi akan abin da ya niyya wallahi.
Ka san me yasa ka zo ka same mu ma yana ta surutu ni ban kula shi ba? Kaga iskan nan da take kaɗa haka na ɗauki maganar shi.
Wanda dai ka faɗa mai ya ji ko ya zuciya ma ya daina kula mu. Kai kana da muguwar matsala wallahi tallahi. Shi yasa fa kake ganin muke ƙoƙarin yayyake ce ma ba ma son mu dinga mu'amala da kai saboda irin wannan. Komai wai kai sai ka dinga nuna wai kai wai abin nan.
Ina nan kan baka Gaskiya sai na riƙa faɗa mai wallahi.
Faisal. Faisal, ni in dai zaka biya ta tashi akan irin wannan maganganun da yake faɗa. Kawai ni wallahi tallahi Allah wallahi.
Kai ne.
Wai ko irin gaisa ni da ita sai mu dinga yi.
To ba dai sakin ta aka yi ba, yaji ta yi. Na dai gaya ma.
Sannu da zuwa, barista.
Yawa, sannu.
Ga waje ka zauna.
Ba zama na zo yi ba.
Ok, to ba damuwa. Dama na kira ka nan gidan ne saboda na san zai fi gidan Fadil sirri, sa'annan kuma zai fi ofis ɗinka sirri. Shi yasa na kira ka nan gidan domin mu yi magana.
Kin kira wannan zo gidan nan, kina ganin ya dace?
Ƙwarai ko ya dace, saboda na tabbata da ka shigo ba wanda ya ga shigowanka. Sa'an nan kuma duk abin da zamu yi da kai a cikin gidan nan ba wanda zai san me muka yi. Barista, bari na buɗe maka wasiƙan nan. Na farko, na baka kuɗi ka ƙi karɓa. Sa'an nan na biyu, na roƙi alfarmanka ka gagara yi min. Shin barista, me kake nema a wajena wanda kake ganin zan iya maka shi? Ka faɗa min ko menene zan maka shi.
Duk abin da nake so a tare da ki, za ki iya yi?
Zan maka shi in dai har kana buƙatan yin haka. Me haka? Barista, bari na buɗe maka wasiƙan nan. Na farko, na baka kuɗi ka ƙi karɓa. Sa'an nan na biyu, na roƙi alfarmanka ka gagara yi min. Shin barista, me kake nema a wajena wanda kake ganin zan iya maka shi? Ka faɗa min ko menene zan maka shi.
Duk abin da nake so a tare da ki, za ki iya yi?
Zan maka shi in dai har kana buƙatan yin haka.
Duk abin da muka tattauna da ke na yi rikodin.
Amma barista, ba mu yi haka da kai ba. Me yasa zaka min haka? Akan me zaka min haka, barista?
Kuma daga yau, kar ki ƙara zuwa gidana ko ofis ɗina. In kika ƙara aikata makamancin haka, zan ɗauki mataki mai ƙarfi a kanki. Kuma wannan maganganun da na yi rikodin, zan je in gaya wa Fadil, zai ji da kunnensa.
Akan me zaka min haka, barista?
Ni dai na gaya miki. Na bar ki sai an jima.
Barista, abin da kake fa bai yi ba fa. Barista, barista, kar ka min haka. Barista.
Hello, Khadija.
Mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin habibiya ya zo.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala tsakanin.
Sallama sai sa'ilin sanda so yake sauraron ya sauya siga. Mun yi zaman sabawa da ni da ke, amma mun shirya mun kama hanya. San ki sa'idar samawa wa zuciya, sanadin sanyin so yau mun shirya. Zuciya tana mararin sahiba iya mai albarka mai alkunya.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Damuna ta ɓatawa ba mu san mu ganawa juna muke ɗagawa. Duk dare na kokawa har na fara sabawa bacci nake adawa. Zuciya da kokawa ta kasa jurewa don kai nake ta kowa. Yau na yi warkewa so za na karawa roƙo na yau a halwa. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo.
Zuciya zagon sauran zubar hawaye saura ɗan iris na zare. Zuciyar ki zuci na zahirin ki zahir nawa san ki zana kare. Kuncin ki kuna ta kimar ki kima ta Allahu za ya hore. Arziki azurtawa azara azal kore roko san mu ya dore.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ka zama tauraro na mai kara haƙi na ƙaunar ka yau na fara. Kai ka zamo ƙwari na ka shige tarko na saƙon ka za na tura. Ka zama linzami na kai ka ɗago tuta na lambun ka za na gyara. Kai na sa a shashi na za ka zamo jari na ƙaunar ka za na ƙara. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo.
Tun da mun sasanta sun mu sai mu inganta ƙaunar mu za ya dore. Zuciya tana nata san ki za ta fifita ko kan ki za na share. Allah muke bauta don shi mu gaggauta haƙƙin ki za na kare. Roko na miƙa taron zama mu daidaita ni da ke san mu ya dore.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Kan kasa na sa gasa mun daina sa in sa ta so mu je mu gaisa. Ban zubar ka zan lasa lamuran ka zan amsa kamshin ka za na fesa. Za na ƙara yin ransa in muka ɗau hanyarsa annabi angon gabsa. Mai hatsi da mai dusa duk abinci ya kunsa ƙaunar mu za ya tasa. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana.
Ƙarshen mujadala tsakanin habibiya ya zo.
Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala yau zuciya tana masa ban kwana. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo. Ƙarshen mujadala tsakanin mu da ni da kai ya zo.
Fadil,
Na?
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri, na san na yi kuskure a baya. Kuma ka san Khadija 'yar uwata ce. Mun yi alƙawarin aure da ita, amma zuwanka komai ya lalace, ka aure ta. To dan Allah dan Annabi ka fitar da Khadija daga kejin da take ciki. Ko da farin cikin mu zai dawo. Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri.
Ka san me nake so da kai? Ka bani lokacin yi tunani tukuna kaji.
Shikenan, na gode Fadil.
Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala. Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala. Mujadala, mujadala. Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala. Oh mujadala, oh mujadala. Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala. Ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala.
Mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala, ƙarshen mujadala.
Kamata yi ka maka shi a kotu. Sai ya saki Khadija. Idan ya sake ta sai ka aure ta. Ni kuma mijina sai ya dawo hannuna.
Wannan maganar taki haka ne. Amma ni kaina na jima ina tunanin yin hakan, amma abin ya ƙi yiwa.
Abin da yasa nake ta neman ka kenan saboda haka. Yanzu zan baka cek na naira 200,000 saboda ka ɗauki lauya.
Kin ga kuwa in kika yi haka, to ni ina tabbatar miki da cewa magana ta zo ƙarshe.
Ya zama min dole ne haka saboda na mallaki mijina.
Wasila, ya kika kayan nan? Kin san ya kamata mutum ya fara tanadi da wuri don kan lokaci ya zo ya ƙure. Shi sa nake siyan su ɗaya bayan ɗaya.
Sun yi. Don Allah Faisal, ina son ganin ka yanzu yanzu a waje.
To ina zuwa. Khadija, dan labarin ganta minti 2. Ina zuwa. Ina sauraron ki.
Wai menene haka?
Kamar ya fa?
Wannan kayan da kake siyowa na menene?
Kin san ni zan auri Khadija. To shine na ga kan lokaci ya kure ya kamata in fara tara kayan aure tsakanina da ita.
Lallai ina ganin ka haukace. Gara ka je ka nemi magani da wurwuri.
Wannan wace irin magana ke faɗa haka?
Kar ka manta fa, Khadija matar aure ce, mijinta bai sake ta ba.
Na fi ki sanin haka.
Ya kamata ka sasanta su da mijinta, ba wai ka ɓata su ba.
Ke, bari ki jin gaya miki. Ko da can ɗin ma fa, shi wannan mutumin Fadil, Khadija fa ba su dace da shi ba.
A tunaninka ba, lallai ka makance. Wannan abin ba daidai ba ne kwata-kwata.
Ni na riga na yanke hukunci.
Kai baka isa ka yanke hukunci ba, saboda baka san meye a zuciyar Khadija ba. Ko ta faɗa maka za ta aure ka ne. Abin da nake so da kai, ka bar mata ta koma gidan mijinta. Dan ina ganin haka zai fi alkhairi a gare ka.
Wai ma barin tambaye ki. Wai ita Khadijan ta gaya miki ba ta suna ne ko kuma ta gaya miki tana so ta koma gidan Fadil ne?
Kwarai kuwa. Don fuskanta kawai na kalla na san Fadil take so ba kai ba. Wanda ma kawai ka daina wahalar da kanka.
To bari ki jin gaya miki, da ka yau sai yau, kar ki kuskura ki saki ki sake min irin wa'annan baƙaƙen maganganu. Kin gane? Kuma soyayya ta da Khadija, kar ki sake ki sake shiga. Tafi ki ban guri Allah.
Mita Rujan?
Eh, gaba da ams.
Kullu coins?
Aiwa kwais.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, kun sha hanya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Wayar wannan kin dai gane dai kawai.
Shukuran, na gane. So ba damuwa, insha Allahu in dai akwai wani aikin zan neme ka.
Ba wani damuwa ja, ni zan koma.
Na gode Flash. Thank you. Yawwa. So ko na kawo mana ruwa ne?
Lala lala, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Lallai Zulaiha ta zama shaidaniya. Ashe mu ba mu sani ba tana da wani sabon gida daban. Ta tara 'yan Kano ta Jidda a gidan? Dole mu ɗauki mummunan mataki, mu ɗauki lauyoyi, in ba haka ba za mu iya da yarinyar nan ba.
Gaskiya ne Alhaji, ana ta addu'a kuma yarinya ta ƙi shiriwa.
Kin san shi Fadil mutum ne mai haƙuri. Gaskiya ne, za mu san abin da za mu yi.
Gaskiya na ji daɗin dawanku gida Najeriya. Don na san ko ba komai na samu abokan shawara akan Fadil. Saboda al'amuran Fadil sun fara damuna.
Haka ne Hajiya Zulaihat. Na farko dai mu hada hankulanmu waje ɗaya. Sa'annan duk wani mutumin da ke jikin Fadil mu mallake shi da kuɗinmu.
Gaskiya ne ƙawata. Yanzu kika tabo inda yake mun ƙaiƙayi. Za mu saka ƙarfinmu, mu saka dukiyarmu, mu saka duk wani abin da muka samu domin cin burinmu akan Fadil.
Amma fa haka ne, gaskiya ne maganan ki ba musu.
Ni kuma zan yi ƙoƙari na je na sami shi Fadil din a matsayin bakuwa saboda na fahimci inda ya dosa.
Na yadda ki samu Fadil, amma gaskiya ban yadda ki je ki same shi a matsayin soyayya ba.
Haba yar uwa,
Ke ma kin san ai ba za ta cuce ki ba.
Na sani, na san da haka, amma ke kin san mu mata ba mu da tabbas. Ya zama dole na sa ido akan wannan magana.
Amma ba irin tawagar mu ba, domin kin san mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya.
Kuma fa haka ne. Sannan ku.
Ya za ki shigo mana gida ba sallama?
Gidan lauya? Ai ba gidan alkali ba ne da za a ce wayan da ka shigo dole sai ka yi sallama.
Duk inda musulmi yake dan uwanka ya kamata in za ka shigo ka mai sallama.
Ustaz lauya. Na ɗauki wannan wa'azin naka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To me ke tafi da ke?
Ka yi haƙuri fa. Wani ne ya tsinci wayanka shine sai ya kira ni. Da ya kira ni shine na karɓa, ni kuma na ce bari na kawo maka. Gata. So amma ka yi haƙuri fa, na cire memorin ciki saboda ina so na yi wani amfani da shi. Ina fatan baka ji haushi ba.
Akan me zaki cire memory card? Dan me?
Shikenan. Tafi ta bar gidan nan, je ki kawai.
Zainab, ki haƙuri fa. Don na sana zan gaya miki halin da mijinki yake ciki. Na tabbata da ba za ki kwana a gidan nan ba.
Kuma menene ki faɗa?
Zainab, zai ƙyale ki fita daga gidan nan. Ki fita ki bar gidan nan.
Haba lauya. Me a ciki? Ka ƙyale ni ba Zainab labari. Saboda zamantakewar rayuwa.
Idan ba ki fita daga gidan nan ba zan yi mugun saba miki, ina gaya miki. Ki bar gidan nan. Ki fita nace, fita nace, fita nace.
Zan fita maka a gida. Barista.
Boko ne na gaskiya da gaskiya.
Mafi yawan lauyoyin yanzu sayayyu ne, ya baki saye su da silalla ko dala ba?
Na siye su da abin da ya fi silalla, na siye su da euro, na siye su da pounds, na siye su da dollars, na siye su ke har da kuɗinmu na gida Najeriya, wato naira. Abun ya ci tura, sun gagara sayuwa.
Ki ƙyale shi, ba shi da rabon arziki a duniya. Dole mu samu sabon lauya. Da mutuncinmu dole ki koma ɗakin mijinki. Da kuɗinmu dole mu sha shagalinmu. Ki ƙyale shi ‘yar uwa, ni na san abin da za mu yi.
Barista Kabir, don Allah ka taimaka, duk inda ka san za ka yi akan kes ɗin nan. Ka takura Fadil domin ya maida ni gidansa a matsayin matarsa, ka yi don Allah.
Ke da kika faɗa min kina neman takardar saki a wajen shi, ta yaya kuma yanzu zaki zo min da wani magana daban?
Haka ne lauya. Idan ban fito mishi ta maganan yaban takardan ba, zai mun walakanci ne. Ni kuma bana so na fuskanci walakanci, shi yasa na fito masa ta wannan sigar a lokacin.
Amma akwai matsala guda ɗaya.
Na me fa?
Kin san kin faɗa min takardun gidan nan sunan ki yasa a ciki. To kuma gashi baki da photocopy ko da guda ɗaya.
Gaskiya haka ne. Ban taɓa tunanin hakan zai faru tsakanina da shi ba. Shi yasa hakan ya faru. Amma ni ka san me nake so da kai, duk inda za ka yi ka shiga ka fita, ka yi ƙoƙari ka ga mun yi winning wannan case ɗin. Idan muka yi winning, ko nawa ne ni zan iya bayarwa.
Hajiya Zulaihat, ai tun da nake kes ban taɓa faɗuwa ba. Saboda haka ki ɗauka tamkar na yi winning wannan kes ɗin.
Hakan nake so na ji. Zainab, yau ke ce a cikin gidana? Amma na ji mamakin wannan ziyara. Ko da yake ba abun mamaki ba ne, domin na yi mafarkin wannan ziyarar na bazata naki a cikin bacci na. Me kike so? Na ci, ko na sha, ko kuma 'ya'yan itatuwa? In kawo miki shi a cikin gidan nan, idan babu zan fita har waje na samo miki.
Bana buƙatan komai na ci ko na sha. Face in san tsakaninku da mijina. Ban gane ba, ban fahimta ba, kaina ya kulle. Al'amarin ya shige min duhu.
Ki kwantar da hankalinki. Za ki gane kuma na tabbatar za ki fahimta, domin zan saki a sararin samaniya domin ki ga hasken farin wata. Sannan ki buɗe kunnuwanki na faɗa miki abin da yake tsakanina da mijinki.
Kunnuwana a buɗe suke. Sai dai ina roƙonki da kar ki min ƙarya. Ki gaya min gaskiya, don idan kika ɓoye ba zan taɓa yafe miki ba.
Zainab. Zainab kenan. Ba zan ki faɗa miki gaskiya ba. Zan gaya miki gaskiyan abin da yake faruwa. Mijinki ya ziyarci gidan nan domin karɓan abin da kika hana shi ya karɓa. Sannan kuma ya umarce ni da kan na faɗa miki abin da yake faruwa.
Lallai kam.
Kar ki damu fa Zainab.
Tun da Fadil yana son wannan shegiyar kishiyar da ta hana ki ki koma gidan mijinki.
Ni na san gadar zaren da za mu haɗa masa. Idan ya faɗa kenan, kin ga mun huta.
A'a, ba na so. Kada ku shirya masa wani gadon zaren da zai fada, ya suma ko kuma ya mutu. Idan ya mutu, kin ga ruhi na ya samu rauni kenan. Me amfanin soyayyar da kuke mu?
Ba haka nake nufi ba ƙawata. Ina nufin mu haɗa masa makirci irin namu mu mata.
Good. Lalle ƙwaƙwalwanki yana kawo ta. Shi yasa nake son shawara irin naki. Thank you very much.
You welcome, my lady.
Amma me yasa Zulaihat ta kira ka baka gaya min ba? Kuma ka san zai shafi aikinka, sannan zai shafi aikin aurenmu, kuma zan dinga zargin ka.
Babu wani abu da zai shafi aikina da kuma rayuwar aurenmu. A lokacin da ɓarayin nan suka tare mu, suka ƙwace mun waya, na yi zargin Zulaihat ita turo su, gashi kuma ya tabbata.
Me yasa baka ɗauki mataki a kai ba a matsayinka na lauya?
Kafin na je wajen sai da na gaya Fadil, ya kuma ce in je. Kuma maganganun da muka yi da ita na yi recording, na gaya masa, ya ce baya so ya saurari maganganun da ta faɗa.
Ok, shi sa ta cire memory card a wayanka?
Wannan shine abin da take so ta gaya miki ran da ta zo gidan nan, ni kuma na hana ta ta faɗa, don na san zai shafi rayuwar aurenmu.
Abin da nake so da kai, ka kiyaye haƙƙin aurenmu.
Kar ki damu, in dai wannan ne ba ku insha Allah.
Allah isa.
Ke wata irin jahila ce? Ke fa a tunaninki zan aje takardun gida a nan ko? Fita daga ɗakina. Banda jahilcinki da dabbanci. Yaushe zan yi wannan sakacin? In aje takardun gida a nan gurin. Get out! Stupid. Just imagine.
Wai da gaske ne mai gida?
Wallahi na gaya miki, ai yana shiga ɗakin sai ya kama ta carab, wai ta tana waige tana binciken takardun gida.
Amma ita ma dai da abin kunya take. Ba ta tsoron a zo a kama ta?
Ai abin da na gaya Fadil kenan, na ce ya kama ta kawai ya kulle ta, to saboda tausayi irin nashi Sai ya ce a'a. Sai dai ya bari hukuma ta yi aikinta. Sa fidda ta daga cikin gidan.
Ko da yake shi ma Fadil ɗin Allah ya ba shi haƙuri ne. Kuma haka ake son namiji mai haƙuri.
To mu ma Allah ya ƙara mana haƙurin.
Amin mai gida.
Tun da al'amarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ki kwantar da hankalinki, ni na san mafita.
Me abin yi? Domin ina so na koma gidan Fadil. Ya ɗauke ni ya so ni so na haƙiƙa, sanda bai taɓa ma wata mace irinsa ba. In ɗaura shi akan tafin hannuna, in dinga kallonsa.
Ai ba wani abu bane. Akwai wani malami mai aiki tamkar yankan wuka, sunan shi Malam Gobe da Nisa.
A ina yake?
Yana nan bayi da wani nisa.
Kuma yaushe zaki kai ni gunshi?
Kar ki damu, za mu kai ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am malam, ina gajiya? Alhamdulillah. Kana ina ne yanzu?
Eh, ina zaure na.
A'a, ba zan iya zuwa wajen ba gaskiya. Sai dai ka zo gida ka same ni.
Gidan Fadil?
A'a, ba gidan Fadil ba. Gidana wanda ka taɓa samuna a ciki.
Oh, to, a nan Nasarawa ko? Eh, kusa da gidana. Na gane wurin, na gane. Kusa da gidana ne.
Ok, to ba damuwa.
To, sai na zo.
To ina jiran ka sai ka zo. Hello? Ina kuke ne? A'a wallahi ina gida, ban fita ko ina ba. Ok, to sai kun zo. A'a ba komai, sai dai indomie. Ok, to sai kun zo. Iwa.
Me kike so?
Ni abin da nake so shine ba na so ya dada ita cikin gidansa. Sa'an nan ni kuma ya neme ni ya mai da ni ɗakina.
To, ai wannan abu ne mai sauƙi idan har za ki iya biyan bukatun.
Insha Allah zan iya yin komai, duk abin da ka buƙata. Ko don ya mai da ni ɗakina, saboda ina son sa sosai.
Yanzu za ki ba da kuɗi. Za a sayi raguna guda 3. Sannan za a yi sauka 6. Sannan alherin da ke cikinsa in Allah da za mu gani.
Allah ya yarda.
Amin.
Ba damuwa malam. Insha Allah sai na ba da kuɗin a kawo maka.
To ba damuwa. Yawwa, to ni yanzu zan koma.
Na gode malam. To malam, dan Allah a taimaka min a tsaya a yi abin nan tsakani da Allah.
Kar ki damu.
To na gode. To na gode. Na gode, a gaida matan gida. Na gode.
Hello?
Hello, Fadil.
Da wake waya?
Da mijina mana Fadil.
Khadija, wai baki da hankali ne?
Kwarai da gaske a cikin hankali na. Ba a haifi ɗa namiji da zai hana ni waya da mijina face mahaifina.
To me haka?
Saboda ina son Fadil sosai a rayuwata. Saboda ina son Fadil sosai a rayuwata.
To ni fa?
Kai mutumin kirki ne, amma gaskiya ina son Fadil a rayuwata. Ina bata maka rai, kai haƙuri. Allah, ina son in koma gidan mijina ne.
Ki tafi ki ban guri, Khadija.
Fadil, alhamdulillah al'amura sun yi kyau game da maganar tsohuwar matarka. Kuma kotu ta ba mu takarda da mu kai mata ta fita daga wannan gidan.
Ya magana ta da saki kuma?
Duka an haɗa an ba mu.
Alhamdulillah. Gaskiya ba ƙaramin godiya ne ma ba barista, wato yanzu kaga dai komai ya zo ƙarshe kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Ƙarshen zaman ta gidana ya zo. To na gode. Yanzu kaka damu, ka samu accountant an gama processing payment ɗinka.
To godiya nake. Godiya nake. Na gode.
Tun da kin bari an shiga kotu tsakanin ke da Fadil, da kai ka ci ƙara zuwa gidana.
Haba Alhaji, ya za ka yi haka? Dan Allah, dan Annabi Alhaji, kai haƙuri. Dan Allah.
Ina shiru. Duk tunanin ku ɗaya. Shi yasa za ki shiga mata. Duk irin haƙurin da yaron nan Fadil yake da ke, ba kya gani. Saboda ba mu muka haife ki ba, shi yasa ba ki ɗauke mu a bakin komai ba.
Na san ranka ne ya ɓace sa kake mun faɗa. Tunda baka taɓa yi mun faɗa ba. Amma na rasa ya zan yi ne, duk inda zan yi da Fadil na yi. Amma ya gagara gane abin da nake nufi. Shi yasa muka yi hakan da shi.
Tura ta kai bango. Da ki tashi ki bar min gidana. Na ce ki tashi ki bar min gidana ko?
Na ji kawu zan bar maka gidanka. Wanda Allah ina so ka daidaita tsakanina da Fadil. Saboda na koma gidan mijina.
Wannan abu da aka yayi daidai, kuma ƙwarai tabbas ya yi min daɗi. Kuma dama a rayuwa an ce duk abin da ya farko to fa zai yi ƙarshe.
Ni ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara mana zumunci gaba ɗayan mu. Kuma na san a baya na yi kuskure. Ba wanda ya wuce kuskure. Amma dan Allah dan Annabi gaba ɗayan mu ina roƙon ku gafara, ku yafe mu laifin da na yi a baya.
Hey Faisal, don Allah ka daina faɗan haka. Kai kanka na san ƙauna ce ta sa kake faɗan haka.
Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Sannan mun gane inda matsalan take. Don haka kan mu ƙara sake irin wannan abu ya ƙara faruwa nan zuwa gaba.
Insha Allah haka ma ba zai ƙara faruwa ba.
Akwai magana guda ɗaya da nake so in yi wacce ta danganci Faisal da Wasila. To amma ina ganin ba yanzu za a yi ta ba, za dai mu yi ta ko daga baya ne. Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan shine ƙarshen mujadala.
Me wannan?
Takarda ce daga kotu. Tattara ki bar gidan nan.
Na tattara? In na tattara na je ina? Ba inda zan je daga cikin gidan nan, kuma ban ga wanda ya isa ya kore ni daga cikin gidan nan ban gaya ma gaskiya. Babu shi wallahi.
Ya kuma zama dole ki bar gidan nan. Saboda kotu ta ba takardar sakinki ga Fadil a baki. Sannan na biyu kuma baki da koda ƙwayar zara a gidan nan. Sannan kuma na baki daga nan zuwa gobe. In baki tattara kayan kin fita daga gidan nan ba, za mu zo da 'yan sanda ko kin ki ko ki so sai kin fita kin bar gidan nan.
Ba inda zani. Na gaya maka kenan, ni ba inda zani, ina zaune a cikin gidana.
To ni da
Ke ba matata bace. Babu wata alaƙa tsakanina da ke, saboda haka abin da ke so da ke, ki fita ki bar min gidana yanzu nan. Ko da ke akwai abu ɗaya da zan iya miki. Zan iya miki taimako saboda halin da na ga kin shiga. Kin gane? Wannan taimakon kuma shine za ki iya zuwa ki same ni duk lokacin da wata matsala ta taso miki, ko kuma a'a ga lambar wayata za ki iya kira na ki sanar da ni. Zan iya miki wannan taimakon a matsayina na musulmi dan uwanki.
Fadil, wanda kake nufi ne? Na ji zan fita maka a cikin gidanka. Wannan gidan. Ni na rasa, kai ka rasa. Ita ma shagiyar kishiyar ta rasa gidan.
To ni kuma ina son gaya miki cewa ba abin da kika isa ki. Kin gane ko? Kuma ki gaggauta barin gidana yanzu yanzu nan. Get out!
Zan tafi. Amma kuma zan dawo. Amma kuma zan
Get out of my house.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka zo na rasa kuma takamaiman me zan ce maka.
Kin gani? Ni dai na san cewa ba wai so kike in baki takardar ki ba. Haka zalika kuma ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ni dai na san cewa ina san ki. Sanadiyar san naki da nake yi ma shi yasa yanzu ma haka na kori Zulaiha. Kotu ta bata takardar ta saki, sannan kuma ta yi mata gargaɗi ko da ƙofar gidana ka ta sake takowa.
Ni na ɗauki duk abin da ya faru tsakanin da kai ƙaddara ce. Kuma haka Allah ya hukunta. Yanzu ni dai abin da nake buƙata a rayuwa, yaushe zan koma ɗaki na dan Allah?
To kin san abin da zai faru? Ki je ki ɗauko akwatin ki yanzu, ki zo in mai da ki ɗakin.
Yanzu?
Bare ku. Alhamdulillah, ƙarshen mujadala.